To dan Allah kunna mai yaban da ne da. To haka ɗan adam yake. Munafiki amma ɗan adam ɗin. Za ka yi abin alkhairi 10 ko ma 100, idan da kai guda ɗaya ya samu jarin talla. Su kuma nan baƙaƙen almajiran Allah ya raba mu da su, ga su ma a gindin annabi. Sannan akwai wasu, wa minhum man ahada Allah.
ومنهم من عاهد الله لئن آتينا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
Su ‘yan kuma kullum suna makaranta ne, ana cewa kullum dai tsaki ake hawa, bari dai Allah ya warware. A ce abu a kasa samun ci gaba, ba makarantar nan, ba a gina ba, ba motar kaza, ba mu Allah dai kai da mu ga harawa. To in ka samu wannan ɗaliban, to yi fakin su gefe. Me yi ba haka yake yi ba, me yi sai dai ya zo ya yi. Wa minhum man ahada la in atana min fadlihi lanasaddaqanna. To amma falamma atahu min fadlihi fa, to ka ji tsiyar.
آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Da zaran gari ya warware kuma harkoki sun zo, kuɗi na shigowa, bakilu bihi, za su yi wa Allah rowa. Za ka ji sun ɓace ɓat, kamar awali da ya ce ya ɓace wata guda bai zo nan ba, ɓat za ka ji sun ɓace. Wallahi dai ka riƙa cige mutum, ni ko tun bara ban ga wani wace a ai Dubai yake zuwa. Amma sanda kuma ɗan mani ya matse shi talauci, kullum ana gindin Ƙur'ani. To waɗannan ɗaliban ba su da amfani a tafiyar Ƙur'ani, su ma suna nan. Sannan akwai ‘yan bala'i tare da annabi, in tusibuka kenan.
إن تصبك حسنة تسؤهم.
Na'am.
وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون.
Yanzu wannan sahabban ɗaliban annabi ne, in tusibuka hasana, idan suka ga rayuwar annabi ta canza, tasu'uhum, za su koma suna tabbakin ciki. To wannan sahabban su ne za ka zo ka ce su rubuta addini ya zama daidai? Idan bala'i ya afka wa annabi za su ya ƙulu kada kazana amrana min qabl. Dama mun san haka za ta faru, tuntun muka ɗau mataki, ai bai jin shawara. Ya tawallahum farihuna, suna murna. Yanzu wanda annabi ya karantar bala'i ya samu annabi yana murna, in bai zama kafiri ba wa zai zama kafiri? To irin wannan almajiran su ma suna nan, sai dai mu ce Allah ya raba mu da su. Sai ya ce wa minan nasi man yaqulu, a ba ita ba kenan. Akwai waɗanda su kuma suke cewa wa minan nasi man yujadilu fillahi ne.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
To dama wannan fakin ɗinsu ake yi, ba karatu suke ba, 'yan ra'ayi ne sun ɗauka. San ƙur'ani fa ba kamar siyasa ba ce. Yanzu idan aka je za a yi zaɓe, ɗan siyasa in kana da ƙuri'a kai ɗan iska ne yana so, in kai ɗan wiwi ne yana son ƙuri'arka, in ke karuwa ce yana son ƙuri'arki, in kai ɗan wace tsiya ne yana son ƙuri'arka. To ƙur'ani duk bai son ƙuri'arku. Haka yake? To su waɗannan jahilan suna nan gindin ƙur'ani tsawon lokaci, amma kwata-kwata ba su san komai cikin ƙur'ani ba kuma. Amma in musun addini ya kama, yujadilu fillahi bi ghairi ilmi, haka ake yi, ai ta magudawa. Ya je ya ɓaro wata matsalar kuma ya zo ya jaza muku tashin hankali. Sannan akwai wasu faiza uziya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka azabillah.
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله.
Yawwa. Na'am.
ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم. أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين.
To muna da saura minti 9, za mu haƙura a nan. Ka san miyagun malaman da miyagun ɗaliban ba ƙarewa za su yi ba. A yau dai kan ba za su ƙare ba. Sai dai man sami'a faƙad sami'a, wa man lam yasma'a lam yasma'a. Wanda ya ji ya ji, wanda bai ji ba kuma sai ya jira. Akwai ranar da na sani ɗin. To kaga wannan daga cikin mutane akwai me? Man ya ƙula amana bila fa iza uziya. To shi kuma in dai ana samun matsaloli, jahilai Kala Kato, jahilai awaki ta tsine, kayya kayya, sai ka ji ya koma, kai wannan tafiyar ba za mu iya ba. Fa iza uziya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka azabillah. Wannan iskanci na mutane sai mai da shi kamar azabar Allah.
Duk iskancin da za a yi ma ya kai manzan Allah ya gitta a ce mai mahaukaci? Amma yanzu idan wani ya zo ya ce maka saboda ka ce Ƙur'ani gaskiya ne, aka ce maka mahaukaci ne, ɗan uwansa ma zai ce a'a malam Mati, gaskiya ƙarya kake, ba mahaukaci ba ne, dan garin fata ga tashi, ɗan kasuwa ne. Amma annabi wa ƙalu ya ayyuhal lazi nuzila alaihi zikiru innaka lamajnun, a gari mahaukaci yake. Haka tsinannu suka ce da annabi. Saboda ka irin wancan mugun sunan da ka raɓi littafin annabi kar ka ɗauka. Amma malamai mune muku nasiha. Kun ga da kuke ɗauka addini iya duniya, neman goyon bayan jahilai, neman ɗaukaka, neman kuɗi, neman a ɓata wani, ai wani sharri. Yanzu ba akwai malamin da akan abin da yake na manufarsa bai tsoron yayi wani sharri. Kuma wai a haka kuma malamin musulunci ne. To wallahi akwai ranar da na sani. Ɗaliban nan za mu tsaya da mu da ku gaban Allah. Kuma in ka yi mana wayo a nan duniya, Allah ma ane masa wayo ne? Yastakafuna minan nasi wala yastakafuna minan lahi. Ba ka da hankali. Ka ɓoye wa mutane, to Allah ma ɓoye mai. To wannan matsalar ta musulunci a Najeriya tana daga cikin manyan matsaloli. Ɗalibi bai ma san malamin da zai karatu ba a wajensa. Bai ma sani ba wani irin malami zai karatu, bai ma sani. Ya ce maka ai mai ta'alimi ya ware malamai. Wa ke ta mai ta'alimi? Ga mahalicci mai ta'alimi ya ware maka miyagu. Ka san malamin da za ka yi karatu, shi ma malamin ya roƙi Allah ka haɗa mu da mutanen kirki da za mu yi tafiya. Waje anna lil muttaqina imama. Amma ka zama lil munafiqina imama, ai ta ɓaci kuma. Ba za su bari a zauna lafiya ba. To ayoyin da za mu cike da su a wannan mintuna, ku tuna malamai, akwai yawma yajma'u Allahu rusula.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا.
Na'am.
إنك أنت علام الغيوب.
Ko shakka babu, ni na faɗi da ma a farkon karatun nan kuwa? Yau nawa ga wata? 6 ga watan 5 na cin albashi kenan? 6 ga watan 5, 2022. Sai kuma nawa ga watan Lamaran? A lissafin gaskiyar dai. To, ko huɗu ko uku ko biyar. Yau ba haka kuke yi ba? Al'ummar da suka kasa haɗa kansu akan wani abu da za su gani a gabas, akwai rikicewar da ta kai irin wannan rikicin al'umma? Abu ne fa za a iya gani da ido kawai an kasa haɗa kai a kansa. Saboda bala'i. Wani huɗu, wani uku, wani biyar. To na kirkin nawa ne? 4 ga watan Shawwal. Watan da aka ce in kai sitta Shawwal za ka kai daraja annabi shida. To Allah ya sauke. Wannan wa'azi da muka yi a wannan rana jama'a, na ranar 6 ga watan 4, ga watan 5, 6 ga watan 5, 2022, za mu tsaya gaban Allah kuma Allah zai tambaye ku, zai tambaya. Duk wani malami kuma ya kwanda sani, wannan yawma yajma'u Allahu rusula, duk wanda ya taɓa isar da saƙon Allah zai tsaya gaban Allah. Kun san matsalar malaman Najeriya yanzu? Neman suna da neman ɗaukaka, ba mutane su gane addini ba. Kuma ina faɗin wata magana, duk wanda ya kulle ka ya ce idan ba wurinsa kai karatu ba, baka da aljanna, ƙarya yake, shaiɗan ne, jahili ne. Duk inda aka san Ƙur'ani, ka tafi a gaya maka Ƙur'ani, mu ji ka yi tsalle a Haɗeja kana cewa sai Ƙur'ani, an taro maka limamai kakanninka sun kai da ƙyar kowa ya koma da wando a hannu. Karatu ya yi kenan. Amma kawai mutum ya zo ya duƙunƙune ka kana ɗa ba bawa ba, ya ce wai in ba shi ya baka ilimi, duk makarantar da ka je ba annabi ba albarka, kai ɗin kana da albarkai? Inda Ƙur'ani yake nan albarka take, ba inda malam yake ba. Wa hadha zikirun. To gaya min inda aka ce malam. So da ko ina inda za a gaya ma Ƙur'ani kawai a je a gaya ma, ba ci aka sai ka zo wajen wani ba, wani in ya sani ka je na kusa da kai, in bai sani ba tafi wani gurin kawai ka san Ƙur'ani. Sai ya ce fa'arid amman tawalla, wannan malaman Allah ya ce duka kai watsi da su. Kuma ga ayar.
فأعرض عمن تولى عن ذكرنا.
Na'am.
ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
Fa'arid amman tawalla an zikirina, ku lura da ayoyin nan ɗalibai. Ku yi watsi da duk wanda ya wa Alƙur'ani tawaye yana koya muku son zuciyarsa.
Walam yurid illal hayatad dunya, bai da wata manufa sai rayuwar duniya. Ku yi mai kabbara, ku kamba mashi, ku to kamar kudaje, ana malam babba ne, ai shine malam wane, zancen banza ne. Zalika mablaghuhum min al-ilmi, wannan matakin shine kokuwar ilimin su na rayuwa kawai. Idan mutum haka yake, ka watsar da shi, domin akwai yawma nad'u kulla.
يوم ندعو كل أناس بإمامهم.
Na'am.
فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
To wannan ita ce aya ƙarshe. Yauma, kar ka manta, in ji ɗan boko ya ce remember, kar ka manta akwai ran da nad'u kulla. To jama'a, ku lura da ayan nan, akwai ran da za mu kira kulla unasin, dukkanin wasu mutane, bi imamihim, tare da limamin nasu. Imamu na Maliku zai zo da 'yan goyon bayansa, Imamu na Shafi zai zo da 'yan goyon bayansa, Imamu Dogo ma inda shi zai zo da 'yan goyon bayansa. Kulla unasin bi imamihim. To ran nan za a ce malami shi za ka dogara da shi ya fidda kai, sai Allah ya ce a'a. Wa kulla insanin alzamnahu da'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Za a ce iqra'a, za a ce sal muallimaka, tambayi malaminka, ta za a yi karanta littafinka, littafin aikin malaminka daban naka daban. Kada wani malami ya ƙare maka damfara ya ce in ba wurinsa ba ba aljanna, ƙarya yake. Aljanna na ƙur'ani. Kowa Allah zai tsaye da shi. Jama'a, shi yasa ma wani hadisi kullum na zo ina ɗan dariyarsa. Yanzu kun ga wannan duka Yahudawa ne Allah ya gaya mana. Ko da baka fatan ne yake da wannan ɗabi'ar, Yahudu sunan shi. Sai aka kawo wani hadisi aka ce manzon Allah ya ce man lam yakun indahu sadaka, wanda ya wayi gari ya ji bai da ko kwaban da zai yi sadaka, to ya zauna falyal alal yahuda, ya ta tsine wa Yahudawa. To irin wannan kai baka tsine musu ba, za su ɓadda mutane fa suke yi. Haka hadisi ya ce ka zauna kai ta jan carbi kana tsine wa Yahudu. Sai ce duk tsinuwa ɗaya fa innaha sadaka, to lada za a rubuta, ladan sadaka za a rubuta. To masu ɓadda mutane wa za a tsinewa? Ayan ma ta ƙarshe Allah haka ya ce innal ladzina yakatumuna ma anzalna wal hude min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu. Wanda suke ɓoye tantagaryar abin da Qur'ani ya faɗa su ɗora ɗalibansu akan san zuciya, yal'anuhumullahu, Allah yana tsine musu. Wa yal'anuhumul la'inuna, masu tsinuwa suna tsine musu. To ku yi hattara, in ma ba ku yi ba Allah ya iya maganin ku. Wannan shine shawarar da Qur'ani ya bayar. Ɗalibi ka yi ƙoƙari ka zaɓi malami, kai ko malami ka yi addu'a Allah ya haɗa ka da ɗaliban da za ku yi addini. Wannan shine gaskiyar magana. Kar a yi ma barazana da takardar jami'a, duk iska ce. Na ji kayi a 1990 kaza ka samu jami'a, ni dai gaya min aya. Ya shine magana, takardar kaɗin me? Wai kai ba ka da wayo ne ɗalibi? Idan aka je za a yi sabi a ce ga hanya wuta ga ta aljanna, sai Allah ya ce to waye jami'a? To kai sakarai. Allah cewa zai alam yatikum rusulun minkum yaqussuna. Yo ai nan ce jami'ar. Ita ce takardar jami'ar Qur'ani. In ka rasa Qur'ani ka rasa takarda. Waccan ana yin ta ne dan neman suna da neman shiga gwamnati su yi maula. Neman abinci, ni ma na samu yi zan. To jama'a, ba ku ga wani kafin ya je wurin abincin ma kuka yake? Ko ni in ka ganni a ƙofar gidan nan ina kuka dan ban je Abuja ba ne wallahi. Ina zuwa Abuja la dariya zan dinga muku daga can. Sai dai ma dariya a WhatsApp. Mu ma muna fata mu je Abuja. Ni dai ba zan yi kuka ba, amma hakika in na je kam a ba zan yi kuka ba. Saboda haka muna wa kowa fata alkhairi, musamman jami'an tsaro. Allah ya ƙara matsayi, Allah ya sa ku gama lafiya. Daga tanmu da sauran masu unguwanni da sarakuna, a kullum ba ma manta mai martaba Ado, Allah ya ƙara mai rahama. Ya kai sarki wanda ake so ya zama sarki a cikin al'umma. Ƙara, ƙara a kai almajiran Ƙur'ani a wajensa, wanda aka je da mu da wanda ba a je ba, sai dai ya je ya ce ku ci gaba da karanta Ƙur'ani a zauna lafiya, nan gidan gidan Ƙur'ani ne. Yau kuma ga ɗansa ya hau kujera, shi ma hakan yake.
Tunda tun yana hakimi mun yi zama da shi akan Ƙur'anin, shi ma zancen dai bata sake zane ba. Wani aku yana can, shi kuma an yi wani wajen da shi Alhaji. Abin da ake tsoro a duniya kenan, ka ce littafin Allah ba zai zauna ba, Allah ya fidda kai daga garinku. Abin da ake ta tsoro kenan irin wannan. Kuma wallahi ka fita har abada. In ka ce kana son ka kwana ɗaya ma sai ka rubuto. Ni ko da na je Gogori na dawo, wallahi ba wanda zan wa sallama in na shigo unguwa, gidana zan shiga. Kuma Ƙur'anin yana nan. Jama'a, ba a faɗa da Ƙur'ani a gama lafiya. Muna jan hankalin hukuma, kun mana adalci a constitution. Da malaman ƙungiya aka ba su tsara addini, da ba za a taɓa zama lafiya a ƙasar nan ba. Wai kayanka mai kyau, nawa mara kyau, mu yi tallan mana. Kai ne ka zo da ruɓaɓɓe kasuwa, na zo da mai kyau, sai ni mai kyan in ce ka naɗa naka. Akwai alamar tambaya, ni ma nawan bai da kyau. Shi ne magana ta gaskiya kawai. Saboda haka muna cikakken godiya. Wanda ya zo nan, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Kamar yadda muka sanar da karatu gobe a Gizawa, a nan wajen Badin Share gaba da Ungogo, gobe ake gabatar da karatun. Sannan Laraba muna da karatu insha Allahu a Garo, a wani gari Sabon Garin Gammo. Still kuma Alhamis muna da karatu a Madobi in Allah ya yarda. Sannan Alhamis kuma akwai wani a Garo wanda kuma ya samu zuwa Gara. Sannan kuma akwai a Damagaran Jamhuriyar Nijar ranar Asabar mai zuwa in Allah ya nufa. Muna fata Allah ya kai kowa gida lafiya. Wannan littafi, Allah, abin da ba mu gane ba, Allah ka ƙara fahimtar da mu. Kuma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Alhaji Habici, sai ka zo ka kulle mana da addu'a ko aya biyu ko uku. Allah ya sa wannan littafi ya zama mafita gare mu duniya da lahira. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Malai ya sai a zo a cika addu'a. A yi haƙuri, a yi addu'a da za a yi minti 1, 2, sai kowa ya ɗauki abin da ya aje na wayoyi. Bismillah, Malai Yahaya.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين.